Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yawwa. Masoyi. Ga tea ɗin.
Yawwa, ka kin kyauta. Wallahi kin kyauta. Thank you.
Ko mu kuma
Thank you. Insha Allah. Yes.
Mutum ya ina son tambaye ka.
Ya.
Na saka ce mun zaka je Zaria. Amma baka gaya min ya kuke da ita ba.
Inna? A masoyiya, inna ta zo da babban al'amari. Addu'ar da nake ta yi, Allah Ubangiji ya ɗora ni akan inna, kada abin da take so ya tabbata, ya tabbata. Amma kada ki damu, in Allah yadda zan sanar da ke duk abin da yake faruwa nan ba da jimawa ba.
Ya wani irin al'amari ne wanda ba za mu iya tattaunawa ba ni da kai?
Zan sanar da ke insha Allah. Lokacin sanar da ke bai ba tukun, amma in yayi zan sanar da ke insha Allah.
Ya ko dai in na ce ka ƙara aure.
Me ka maganar ƙarin aure kuma ana hira ana tattaunawa? Dan me yasa inna za ta ce in ƙara aure? A wannan shekarun da yanzu inna sai ta zaɓa min abin da zan rayu da shi. Issue ne na family ya tashi. Inna take son lalle sai na shiga cikin rigimar da babu ruwana. Ni kuma ina ganin bai dace a ce na shiga cikin rigimar ba. Shine nake ta addu'an Allah ya dora ni akan ta, ya rufe mata baki akan abin da take son in je in sa kaina a ciki. Zan bana ciki, haba masoyiya. Ina zaune lafiya da ke, me yasa inna za ta ce in je in ƙara aure? Ko dai kun yi waya da inna ne?
A'a.
Kun yi magana da Suwaiba?
Ba wanda ne magana da shi.
To babu komai, da Allah ki sa ki kwantar da hankalinki. Babu abin da yake faruwa, insha Allah. Wani ana zaune kalau, wani kishi ana zaune kalau, ina tare da ke masoyiya. Ɗaya tamkar da dubu. Me ya kai ni? Ni yanzu ido na ma yana ganin wata ne? Ai ido na rufe yake haka, kin ga haka? Ba na gane komai. Wani sunan wani waƙan masoyina. Sunan wani masoyina. Wai ba mu ganin kowa. Ba ni ganin kowa sai ke. Eh, ba ni ganin kowa sai ke masoyiya. A gaskiya shayin nan yayi. Na ji daɗin sa. Insha Allah. Wannan yayi miki kyau wannan. Wannan hijabin naki.
Ba dai ka so a yi wancan gidan ko ce ka kake canja hira.
Ba wani canza hira wallahi. A to ni hira ne bayan gashi na faɗa miki. Har wa miki? Bari yi status nake. Ah.
Thank you.
Yana miki kyau. Da Allah ki riƙa sa shi.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai saɓanin haka.
Zaman aure.
Alif lam zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna Alif lam zalikal kitabu la rayba fihi hudan
Assalamu alaikum.
Ke ai ba a amsa sallama ana karatun Qur'ani.
To ina yini?
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Lafiya na ganki kin tahowar haka? Da dai fatan dai komai kalau ko?
Lafiya ƙalau.
Kin tabbata ba wani abin ke je ki kai wa Haruna ba kuma kuka ƙare rigima, na san halinki ba.
Kai, lafiya ƙalau wallahi.
To shikenan da sauƙi. Ya aka yi?
Gashi.
Me ya faru? A
Wallahi.
dama kin ka samu 2,200,000, yanzu nake ta kira kiran waya, na ga an sa wani Alhaji wannan Musa mai gwal, sai na riga ɗauka ko kuskure aka samu za su cire shi daga baya.
A'a, wallahi ni ce. Dama Hajiya ce ta ce in sai da gwal ɗinta. To ka san dama tare muka je muka siya. To sai ta ce idan na siyar in sa maka kuɗin. Shi ne na sa maka, to har zan wuce na ce bari dai in kawo ma receipt ɗin in karɓi salalana.
Salala.
Eh mana.
To ke inna haka kurum za ta ɗauki naira miliyan 2 ta bani babu wani dalili?
To ai ta ce min kyauta ta baka.
Kyauta ta ban. Ke kin fiye shashanci wallahi, kawai inna kuma sai ta ɗauki miliyan 2 da dubu ɗari huɗu ta bani.
Wallahi haka ta ce min.
To ta taɓa yi min kyautar ne haka kurum ko ta ce bari in kira ta ni.
To shikenan, ah to yanzu ai ban san dalili ba.
Ba wani salala, bari in kira ta. Kawai kya zo ki haɗa da ita, bari in kira ta ni so ba ni son rigima.
Wallahi. To kira ta, ni dai 50,000 za ka ba.
50,000? Daga kawai an turo kuɗi zan baki 50,000?
Miliyan 2 da wani abu?
Yawa, assalamu alaikum. Ina yini ina? Ya gida? Ya sanyi sanyi kuma? To masha Allah. Yawa ina yanzu Suwaiba ta turo min naira 2,400,000 a account ɗina, kuma ta biyo ta nan shagona, sai take faɗin wai kin ce kin bani miliyan 2.5 kyauta. Ni dai na san shiriri ta Suwaiba ce. Na ce wataƙila akwai abin da za ki sa a yi mata. Ta dage sai na bata salalan ta wai 50,000 tunda an bani kyautar miliyan 2,400,000. Shi na ce to bari in kira ki ta ji da bakin ta me ke son a yi miki da kuɗin. Da na ce ji shashanci ta taɓa ban naira kuɗi miliyan 2,400,000. Na ce wani abu kika san abin da za a yi mata? Eh, kyauta kuma ina. To yi me da kyauta? Ina to me zan yi da su na gaba da kyauta tunda ni ba tambaya ne ba. Ina jin mun gama wannan maganan yarinyar nan. Na ce ai zan zo mu tattauna a ɗan tsagaita a abin nan ko inda? Ba inna saboda Allah kuma yanzu sai a turo min wani wai miliyan 2,400,000. Ni kin san ai na ce miki zan zo mu yi maganan nan ko inna. Dan Allah dan annabi a tsaye da wannan maganan, dan Allah dan annabi inna. Shikenan ki yi haƙuri, yanzu abin da za a yi ni zan zo Zariya goben Allah yadda, dan Allah inna mu bar mu tsaye da maganan nan a haka, zan zo za mu gama maganan. Dan Allah dan Allah inna, dan Allah inna, haba inna. Shikenan inna zan zo gobe, ba gobe ni zan zo Zariyan sai mu gama maganan, ba maganar waya ba ne wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yayi, me ya faru? Lafiya?
Nace ina wata 'yar gidan wannan, 'yar gidan kin san mama Hassana ƙawarta ai.
Eh, a ko ɗazu ma da na je gidan ai bata nan, tana gidan nata.
To wai akwai wata 'yarta, kin san ai tana da wata 'yar autarta ɗin nan?
Hafsa.
Hafsa. Wai yarinyar haka kurun watan da mahaifinsu ya rasu kwanan nan, in na kawai ta ɗauko min ƙabli da ba'adi, wai ya kamata in tausaya mata in auri yarinyar nan in yi waye kaza. Ni na nuna inna ba na son yarinyar nan, ni ban tashi yin aure ba. Wai shine yanzu wai wannan miliyan 2,400,000 da kika ji kika sai da gwal ɗinta, wai in ɗauki kuɗin wai tunda wai ta ce min in yi aure ban da kuɗi wataƙila ban shirya ba, wai in yi amfani da kuɗin ba sai na kashe ko sisi na ba, in yi abin da ya kamata in shirye shirin ɗaurin auren saboda Allah.
To yaya, in ban da abinka, yarinyar fa kyakkyawa ce. Kuma ga ilimi, ba shi kenan ba? Aka baka.
Da Allah ki wa mutane shiru. Da Allah me haka? Ana faɗa miki ga abin da ya damu mutum kuma kin zo kina ta wani magana wani mai ruwana da kenta, ni cewa ni na tashi aure?
To ni dai duk ba ruwana, ba ruwana da sabgogu, ni dai kawai bani kuɗi na in tashi.
A Ana miki magana ga tashin ya ki haka Suwaiba, dan Allah ya zami.
To ya zan yi wannan matsalan ku ne.
Ni ina zaune lafiya da Humaira, me na wani maganar ƙarin aure saboda Allah in ba rigimar inda ba.
Kuma fa sai da ka ce Humaira, ni ma sai na ji ban ji daɗi ba, saboda duk wata fa sai ta ban kuɗi.
To yarinyar nan ni ba laifin da ta yi min saboda Allah.
Gaskiya ba a mata adalci ba ma in aka mata kishiya.
Yanzu dai ya zami dan Allah.
To, amma ka bani lokaci sai na yi tunani.
Shikenan, bari in sa a kawo miki ruwa. Amma dai a nan zaki kwana yi ko?
Ni dama kawai kuɗin nake jira, kana ban 50,000 ɗin yanzu yanzu ma zan tafi.
Ah, Husaini, zo mana. Dala karɓo mana ruwa mana guda biyu na roba.
Yawa sani.
Karɓo ɗaya kawai, ni na da ragowa nan. Kai, haba. Saboda Allah so ya bai na targe mun haka. Ni ina zaune lafiya da matata, me na wani sai kin je kin ɗauko mun wata wai mun yi wani magana wani wai wannan saboda Allah.
To, ka san su iyaye, dole ne ka bi su a zauna lafiya. Alaikum salam. Yawa sani.
Gashi ɗauka mu tafi. Zo kaga zo.
Bari kawai na sha a hanya.
Ni na tashi. Eh, kawai daga nan ka rufe shago kawai. Eh, sai goben Allah ya kai. Eh, mu tafi kawai. Allah ya kiyaye.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yanzu ka san abin da za a yi yayi? Yanzu dai ba zan je gidan inna ba, zan wuce gidana kai tsaye.
Na gane.
Saboda kaga kar in kwana ya zo ya ce wata matsala ce daban, saboda ba ni da shi zan kwana ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma na maka alkawari gobe da sassafe zan kamo hanya in taho gidan inna.
Eh, yau.
Kai ma ka yi sammako sai mu haɗu a can.
Eh, to.
Mu haɗa kai mu nuna mata kawai wannan abin da za ta yi kwata-kwata bai dace ba. Ai ba zai yi ta maka auren dole ba kana namiji.
Allah, in muka yi haka kina ganin za mu shawo kan inna?
Haba, insha Allah mu haɗa baki.
Eh,
Ai ba bijire mata zami ba, amma dai mu nuna mata kawai a baka da wacce kake so.
to wallahi in dai kika yi min haka, wallahi kin ci 100,000 Sala. A Suwaiba, wallahi Suwaiba kin ci 100,000 in kika yi min haka.
100,000.
Wallahi zan shaka miki ita ko ɗar babu.
To ai kai ma ka san dole sai an fasa wannan auren. To ko yarinyar bana mata asiri ta ce ba ta son ka ba, ita ta bijire. 30,000 zan ba malami.
To an gama.
Ni in ci 70 ɗin.
To billahi lazi kin ci 100,000 kin gama, Allah ya kai mu gobe.
Na gama. Magana ta ƙare.
Zan taso da safe mu je mu sami inna.
Haba.
Na gode yar uwata.
Da kanta ma sai ta ce ta fasa.
An gama fa.
Ha?
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
To, ina jin ku. Watan nan haɗa baki kuka yi ku zo ni ga inna ku zo ku ritsa ni ko?
A'a, inna ba.
Eh, mana.
Dama inna magana ce akan auren wannan maganar auren nan. Shine na kirawo Suwaiba muka yi magana da ita sai muka yanke shawara akan gwara mu zo mu same ki a yi mitin baki ɗaya mu shawo kan matsalar ba sai ya kai ga ranki ya ɓaci ba. Shine muka zo.
Inna, gaskiya dama ba wani abu ba ne ba, magana ce akan auren Sule. Sule baya son yarinyar nan da zaki haɗa shi da ita. Dan Allah inna ki bar shi da wacce yake so, ki bar mutum da zaɓin ransa, yanzu ba a auren dole.
Yanzu ni kike gaya wa haka? Eh? Ni kike gaya wa haka?
To dan Allah inna yanzu ana auren dole ne ko mata an daina musu auren dole?
Suwaiba? Suwaiba ke kika haifa min Sulan ko ni na haife shi? Yanzu duk duniya na akwai wanda zai zo ya kafa min doka akan ɗan da na haifa? Ai sai dai Allah da ya halicce ni. Ki bari idan naki ƴaƴan suka girma sai ki kafa musu ki musu abin da ke so ki, amma ba ni ba. Ni yanzu ki fita harka ta da ni da ɗan ɗana Sule. Babu ruwanki a ciki. Matarsa Humaira biyan ki ta yi ta ce ki zo ki mata kamfen? Kawai ra'ayin kanki ne kika ga dama kika zo kika yi? Kai kuma watan Sule, kai duk sanda aka ɗauko wata magana ko zan yi wata za a yi wani abu sai ka ɗauko maganganu. Ƙarshe kuma za ka zo min da hadisai. Dole in amsa.
Dole in yadda. Amma da kake magana akan aure ba ka so, kai na ce ka tausaya wannan yarinya saboda mareniya ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi aure, ya auri mataye. Kuma a cikin matayen nan akwai wa'anda ya aura dan so, akwai wa'anda ya aura dan tausayi da taimako. Kai ka san wa'anda ya aura dan soyayya, kai ka san wa'anda ya aura dan ya taimaka musu, ka san sa a ciki. Kai me yasa ba za ka yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba? Ka aure ta dan ka taimaka mata. Na gaya maka yarinyar nan saura shekara 5, shekara ta 5 tana karatun nan, saura shekara 1 ta gama. Mahaifinta ya rasu, mareniya ce, kai ma ka sani.
Na in dai kawai maganar taimako ne, ba sai na aure ta ba, zan iya taimaka mata ko babu aure.
Sai na ce ni kuma muna so mu haɗa zuri'a da ita. Ina so ka aure ta. Ba maganar wai ka taimaka mata ba, ba za ka aure ta ba ne. Don me ba za a aure ta ba? Yarinya kamar wannan nagartacciyar ƴa, nagartacciyar macen Allah ya raya ta. Yarinya hafizar Qur'ani. Ga wayo, ga tarbiyya, ga hikima. Yarinya Allah ya bata lafazi, ya bata kyakkyawan hali, ta yi koyi da mahaifinta. Mahaifinta haka har ya rasu ba a taɓa jin abokin tashin hankalinsa ba. Da ya rasu ɗin nan kowa ya nemi masa fatan alkhairi, Allah ya sa halinsa na gari ya same shi a can. Ba za a ce maka ga abin da mahaifinta ya yi ba. Haka mahaifiyarta ma suke, babu wani abu a sha a tattare da su. Ai babu wata uwa ta gari da ba za ta so dan ta yi auren nagartaccen abu ba. Sai kai da in na kawo sai ka ce a'a saboda ku raina ne kawai. Eh? Shi fa zai bi ni ba ni zan bi shi ba. Ko kin manta? Kuma wallahi muna nan da ke. Auren da Haruna ya ce zai ko ya fasa ni zan nemo masa yadda zai aura, kuma sadaki zan biya shi, in ya samo ma ni zan biya mai sadaki ya aure. Sai na ci mutuncin kiran da kika zo min da wata magana. In Allah ya so ya yarda ki shiga taitayin ki shiga hankalin ki da ni. Kai kuma bari ka ji, wallahi tallahi baka isa ba. Wannan nagartacciyar ɗaya ba zan bari ta subuce mana ba insha Allah. Saboda na san irin nagartarsu, ni nake tare da su. In kai baka sani ba. Saboda har yanzu kai na ga shashanci na damun ka da wawanci. Duk abin da ake gaya maka ba shi kake so ka yi ba. Ka ji ni da kyau. Ku tashi ku tafi. Na sallame ku in dai wannan maganar ku zo yi.
Inna korar mu kike?
Ƙwarai. Mun gama wannan magana.
Mu tafi?
Ƙwarai. Ke ma Na ce ba za ki kwana ba yau.
Ni dama ai sai gobe zan
Ki tafi gidanki ke ma. Ba abin da nake so yi da ke a nan gidan.
Tashi so yanzu.
Ai ni sai
A sauka lafiya, na gaba su samu lafiya. A gaida na gaba na ba su samu lafiya kai zance.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Hafsa, abin da ya sa na zo gurinki yau, ina son mu ɗan tattauna wani magana bayan wancan magana da muka tauna. Amma wannan in Allah yadda zai zama shine na farko na ƙarshe da ya kamata a ce mun kawo ƙarshen wannan abu. To, ni Hafsa, a matsayin ki na wacce nake ganin kina da ilimi da wayewarki, bai kamata ki yadda ina da jaddada miki da tunanin iyayenmu saboda suna zumunci a junansu, abokai ne, ki bari ki ajiye zaɓin ki su ɗauko zaɓin da ba lalle ya yi miki ba su baki. Aure ba ana yin sa ba ne sabida kawai a zauna babu su. Ana building relationship na aure ne based on kana son mace, you have a feelings for her, idan kuka yi aure sai ka yi mata adalci a wajaje da yawa. Ina tsoron kada a zo a haɗa abin nan. Babu wani so ko wani abu a tsakaninmu sai zumunci. Ya sa na je na shiga hakkinki ko na toye miki hakkinki wajen kyautata miki ko wani abu, ni abin da nake tsoro kenan. Tunda ni gaskiya ni personally ba wai ina kin ki ba ne, wai ban san aure ki ba ne saboda baki da kyau ko baki da waye baki da kaza, wallahi duk ba haka ba ne. Kyakkyawan mace ce ke, kuma you are educated, Alhamdulillah, kuma gidanku gidan tarbiyya ne. To amma wannan ba su ne kaɗai ake da buƙata a zamantakewar aure ba. Ana da buƙatar so. Idan babu so, duk wannan abubuwan ba lalle ya tasirin da ake tunani ba. Shi yasa na zo ni in miki magana. Kada ki biye wasu inna da mahaifiyarki dan suna da zumunci su tilasta miki ki je ki abin da za ki regretin tsawon rayuwarki.
To, kamar dai yadda ka faɗa ɗin. Da gaske ne, eh, ina da tarin masoya sosai. Amma gaskiya ni abin da mahaifiyata ta faɗa min, ta ce min dukkan masoyan nan nawa babu wani wanda yake da nagartarka gaskiya. Saboda ta zaunar da ni ta faɗi min nagartarka, tarbiyyar gidanku, yanayin yadda kuka taso. Gaskiya abu ne mai kyau a ce mace ta haɗa alaƙa da mutane irin ku.
Gaskiya.
Sannan idan an samu matsala ma gaskiya sai dai idan daga gare ka ne, saboda ni na san cewa tun da mahaifiyata ta yarda ta amince ta ce ta zaɓa min kai a matsayin mijin da zan aura. Gaskiya na san ba ta zaɓa min abin da zai zamto min matsala ko kuma ya zamto cutarwa a gare ni ba. Amma kai ban sani ba ko mamanka za ta iya zaɓa maka abin da zai zamto cutarwa a gare ka.
Duba haka nake nufi ba. To amma dai a duk wannan maganganun na fahimci in zan wannan ke duk abin da za a faɗa miki na tabbata kina da amsar da za ki bayar.
A'a, ba haka ba.
To.
Ka san yanzu yadda za mu yi da kai? Kaga iyayenmu yanzu su suka yi wannan zaɓin. Su suke so su haɗa wannan abu. Kuma ni a wajena, yes, na amince. Ni ma ina da buƙatar haka. Amma idan ka je ka sami inna kuka yi magana da ita, ka fahimtar da ita cewa kai wannan lamarin ba ka san shi. Suka sasanta a tsakaninsu cewar a haƙura. To insha Allahu in dai har sun haƙura ni ma zan haƙura. Amma gaskiya in dai har suka tsaya a kan bakansu to ni ma ka tabbatar cewa ina kan bakata.
To kinga Hafsa, ba damuwa. Zan je in sami inna, za mu yi magana da ita, duk abin da muka yanke shawara zan sanar da kin Allah yadda.
To, shikenan. Idan ka ce haka.
Na gode.
Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin ya rabbi.
Shikenan ba wani abu kuma yanzu?
Babu.
To shikenan ba matsala. Ni zan tafi.
To ba matsala.
Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare.
Amin ya rabbi. Bye.
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Assalamu alaikum. Ah. Masoyiya. Ya an kai? Amma dai kin je asibitin yadda muka yi ke ko?
Na je mana.
To ya yi kyau. Yaya me result? Okay. To sun sa ki an miki scanning ki. Ai ma da. Okay. Okay, result ɗin ne. Okay, ultrasound ne ma ai. Ah, to wannan kuma fa na ga da wani ɗan bakin abu ma. To masoyiya, ban da abinki ni ina zan san wannan abu. Me wannan?
Ka je duba ba.
Na duba ai, to amma ba zan gane komai ba ai, me zan gane a nan? Babu abin da zan gane wallahi. Dala yi min bayani menene? Da dai fatan dai kalau dai ba wani matsala ba ce ko?
To wannan result ɗin yana nufin ina ɗauke da juna biyu.
Mene? Me kika ce?
Juna biyu.
Dan Allah ki daina yi min wasa. Me kika ce?
Na taɓa maka wasa irin wannan.
Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah na gode maka. Allah na san wannan kyauta ba iyawata bace Allah. Allah ba ƙoƙari na ko nazari na ba ne bani wannan. Allah ganin damanka ne cikin ikonka cikin zatinka kake wa mutum kyautan mutum ba tare da ka buƙaci komai a gurinsa ba ya Allah. Allah ka sa abin da zan haifa ya zama mai ƙaunar ka ne, mai kuma bin koyarwan Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne.
Allah ka sa ɗan da zan haifa ya zama yana cikin waɗanda suke ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allah ka sa shi. Allah ka sa mai kishin addinin ka ne. Allah ka sa zai ƙaunace mu ya Allah. Allah ka sa zai mana biyayya Allah. Allah ka sa zai amfani al'ummar musulunci da musulunci baki ɗaya Allah. Allah na gode maka. Kai masoyiya. Alhamdulillah. Masoyiya, babu wata kyauta mai daraja face kyautar ɗa da Allah zai baka. Duk gida da Allah ya albarkace shi da haihuwa, to tabbas wannan gida akwai albarka da yake sauka. Saboda duɗa yana zuwa da nashi arzikin, yana kuma da zuwa da nashi albarka a cikin gida. Allah mun gode maka. Kin yi mini albishir mafi girma, ni ma kuma yau zan yi miki abu mafi girma masoyi. Saboda wannan albishir ɗin, wallahi it will not go free. Wallahi it will never go free. Saboda haka riƙe abin da nake so da ke, ba ni account digit.
Ba bashi ba, cash za a
Ba ni account digit ɗinki, na wani maganar bashi. A haba, ba ni da Allah, ba ni, ai there is no point.
0 0
0 0
46 98 82 04.
46 98 82 04. Ga ₦500,000. Wannan 500,000 ɗin in kin ga dama ki tara almajirai ki raba musu, in kin ga dama ki duk abin da zaki. Amma I should tell you, wannan kaɗan kika gani, and I'm going to do anything for you. Yanzu kin san me za yi?
Are you sure?
Let me just go and take shower. Ki zauna nan ki jira ni. I'm going to take you out. Ki je ki zaɓi duk abin da kike so yau.
Wow.
Bill is on me.
Okay.
Kin gane ai maman baby?
Yeah.
Maman baby kin gane ai?
Yeah, na gane
To ki jira, ki fa jira ni. Ina zuwa.
Wow. Wow.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Shigo. Salamu alaikum. Shigo. Salamu alaikum. Ina masu gida. Salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a. Inna?
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Sannun ku.
Sannu ya gida?
Lafiya.
Sannun ku. Ya gidan ya aiki yau Asabar baki je aiki ba ko?
Sannun ku to ina ku zauna mana.
A'a. A gurguje nake. Zan je can wata unguwa ne. Zan je in musu gaisuwa saboda haka ba zama zan ba. Ina Sule yake?
Yana ciki
To kira shi da Allah. Yawa sannu. Ki saki jiki ki saki jiki kake da kin ji ko? Gidanki kika zo insha Allah.
Inna. Sanda zuwa inna, lafiya na ga kun taho ko waya babu inna, babu komai haka babu sanarwa.
Lafiya lafiya lau ba gani ba lafiya ta Allah.
Amma dai lafiya
Lafiya lau. Yanzu ba ka gani gata ba. Ai abin da na gaya maka zan yi na aikata. Na riga na sa an gama komai an ɗaura aure an yi abin da za a yi. Kawai yanzu na ce su bani ita in kawo ta gidanka.
Wallahi wannan ilaihi raji'un.
Ah, sai ka ce wanda aka kawo maka mugun abu haka nan. To ni ce muguwa taka ko ita?
Ina ba haka muka yi ba, na ce miki wallahi tallahi zan zo inna. Wallahi zan zo.
To sai ka tsaya shiriri ta tsaya wasa, shi zan saurare ka Sule? Ai ba zan jira ka ba, ban turo maka 2,400,000 ba, miliyan 2 na turo maka 400,000. To me kai? Ai kaga baka ce baka yi komai ba, kuma baka bugo min waya gashi ga ake cikin dakata ba. Ni kuma na aiwatar yanzu na ɗauko ta na kawo ta gidanta. Dan nan gidanta ne yanzu in ka ga dama ka bata ta kwanta a nan, in ka ga dama ka kai ta waje ta kwana a waje ko a gareji ko ka nema mu duk ma abin da za ka yi kai ba sai na tsaye ne maka lissafi ba ka yi wannan matsalar ka. Sannan
Dan Allah ina ki rufa mun asiri. Ina ki tsaya don Allah.
To me zan tsaya kake me zan maka ne?
Ta ya zan yi da ita saboda Allah inna?
Ni ba abin da zan maka, wannan ruwanka ne can ka je kai da matarka can ka gaya mata ga aboki zama an kawo mata. Ni zan biya maka Sule, ina tsoron ka ne ka isa ne?
Zan yi da ita saboda Allah.
To tsoron wa nake ji? Ya za ka yi da ita?
Dan Allah in nake haƙuri. Dan Allah dan Annabi in nake haƙuri.
Ni kake gawa? To ki zauna a nan, kin ji ko?
Ni ba ce ni ban ce na isa ba dama ai inna. Ai ke kika isa inna, amma a duba dan Allah dan Annabi inna. Dan Allah dan Annabi a duba inna. Dan Allah inna.
To ki zauna a nan, kin ji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna dan Allah.
Na tafiya zaki?
Umaira zan tafi. Kin ji ko? Zan tafi kai mata bayani.
To shikenan.
Inna to yanzu ya za a yi maganan kenan?
Idan Allah ya sa na samu na da an ban da ba sai kuma nan gaban na dawo sai Allah ya daɗe.
To shikenan.
Eh.
To inna ba ku tafi tare ba? To inna ki tsaya mana mu yi mata bayani tare ko?
Allah sannu Sule. Ni ka ne tsaya abin kin ji ko? To na bar ku lafiya.
Inna ba ku tafi tare ba?
Ba ki zama ki ji ko? Ki zama ki saki ciki. Kuma da sai an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani irin bayani kake cewa Sai inna lillahi kake faɗa, menene yake faruwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar ba za ki gane ba, ba za ki gane wannan bayanin ba wallahi. Wallahi ba za ki gane ba.
Inna lillahi kawai a tsaye.
Ba za ki gane wannan bayanin ba, ba za ki taɓa ganewa ba. Ni kaɗai na san masifar da nake ciki.
Wai magana nake maka kana ta cewa inna lillahi, ka faɗa min me yake faruwa?
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.